KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
A cikin Suratul Nisa aya ta 11, yau za mu tashi aya ta 12 a cikin Suratul Nisa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت، وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na'am. Jiya mun fara magana waccan aya ta 11, abin da ya shafi gado. Allah ya wasiya dangane da yadda za a raba gado. Kamar yadda muka faɗa cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda ya raba gado da kanshi a cikin littafinsa, bayani daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kuma sauran sharhi daga malamai yadda al'amarin gado yake. To, jiya mun ji gadon 'ya'ya da kuma iyaye, yau za mu ji ɓangaren ma'aurata. Allah Ta'ala yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum, ya ku muminai, kuna da rabin abin da matanku suka bari bayan sun mutu, da sharaɗi in lam yakul lahunna walad, in dai ba su da 'ya'ya. Aka samu mutum matarsa ta zan babu 'ya'ya tare da shi ko da wani mijin, an gane, bata taɓa haihuwa ba duniya. Amma idan ta haihu da wani miji ba kai ba, ko kuma ta haihu da kai, to ba za ka samu wannan 1 bisa 4 ba. Amma idan ba ta taɓa haihuwa ba, ba ta da 'ya'ya, ko kuma ta haihu 'ya'yan duniya, a 'ya'yan sun riga sun bar duniya, shine yanzu ba mai gadon ta, ba ta da ɗa wanda ka gado in dai ɗa ne. To abin da za ka samu shine Allah ya ce kuna da ɗaya bisa hudun dukiyar ita wannan mata ko matayenku, kuna da rabin abin da suka mutu suka bari idan dai babu ɗa. Fa in kana lahunna waladun, amma fa in suna da ƴaƴa, ko ɗa ɗaya ne, ko da kai ko a wani gida ta yi aure kayan ta aure ka, ko bayan a haka misali, to kana da abin ga rubu'i, shi kuma 1/4. In babu ‘ya'ya, rabin dukiya. Ɗa akwai ‘ya'ya, ko ɗa guda ne, ko da kai ko da wani mijin, to za ka samu 1/4. Ka tashi daga rabin dukiya ka koma kwata ta dukiya. Allah ya ce mimma tarakna, daga cikin abin da sun ka bari. Shi kuma min ba'di wasiyatin, bayan an cire wasiya, yusina biha, wanda ita wannan wasiya su matan suke yin wannan wasiya, aw dainin, ko kuma bashi da ake bin su. Sai Allah ya ci gaba da cewa abin da ya shahi su kuma mata, wala hunnar rubu'u, su mata suna da 1/4, kwata na dukiya, mimma taraktum, daga abin da ku mazajen su kuka bari, in lam yakun lakum waladun, in ba ku da ƴaƴa a tare da su ko tare da wasu matan. Fa in kana lakum waladun, in ko kuna da ƴaƴa, falahunna thumunu, to sun tashi daga kwata sun koma 1/8, mimma taraktum, daga abin da kuka bari na dukiya. Shi ma min ba'di wasiyatin, bayan an cire wasiya, tusuna biha, wadda kuke yin wasiya da ita, aw dainin, ko kuma bashi da ake bin ku. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan, in kuma zan an samu mutum wanda za a gaje shi kalala, zan yi bayani Allah ya so yadda. Aw imra'atun, ko kuma a ce an samu mace, namiji ko mace aka same su kalala, kamar da za mu yi bayani. To walahu akhun, amma sai zai yana da ɗan uwa ko tana da ƴar uwa, au ukhtun, ko yana da ɗan uwa ko ƴar uwa, ko tana da ɗan uwa ko ƴar uwa. To fali kulli wahidin minhum as-sudus. Wannan yan uwan sun tsaya matsayin iyaye kenan, ko matsayin iyaye idan akwai ƴaƴa. Dan sulusi shine hakkin iyaye idan me, idan akwai ƴaƴa. To shine fa in kanu aksara min zalika, in ko sun fi haka, dan uwa guda sun fi dan uwa guda ko yar uwa guda, to fa hum shuraka'u fi thuluth, sai a tattaro su a ce to ku taho, kuna da sulusi, ku tai ku yi tarayya. Min ba'di wasiyatin, bayan an cire wasiya, yusa biha audain, wadda ake yin ko wadda shi wannan mamacin yayi wasiya, namiji ko mace, audainin, ko kuma bashi, ghayra mudarrin, ba mai cutarwa ba, amma wasiya ake magana. Bashi ba a cewa mai cutarwa, wasiya dai kar ta wuce 1/3, kamar yadda muka faɗa jiya. Wasiyatan min Allah, Allah ce wannan wasiya ce daga Allah, haka ya ce za a yi. Wallahu alimun, Allah masani ne bi ahwalil ibad, dangane da halin bayansa, shi yasa abin da ya dace da su. Kuma halimun, Allah mai haƙuri ne akan saɓan da bayi suke masa, yana haƙuri da su. Allah ka yi haƙuri da mu, ka gafarta mana zunubanmu. To in mun dawo dangane da bayanai da malamai suka yi abin da ya shafi tafsirin wannan aya, a ya'ani lizawjati ar-rubu, mata suna da rubu'i, mimma taraktum in lam yakul lakum walad, daga cikin abin da kuka bari in ba ku da 'ya'ya. Idan mata ɗaya ce ko biyu ko uku ko huɗu, yashtarikna a fi thuluthi, a fi rubu'i wa thumni. Idan mata ɗaya ce tana da hukuncin mata huɗu, in mata huɗu ne suna da hukuncin mace ɗaya. Su ɓangaren mata, in matanka huɗu kana da 'ya'ya, to za a ɗauki dukiya kasa ta kashi takwas, a ba su kashi guda su je su raba, 1/8 na dukiya. Idan matarka huɗu baka da 'ya'ya, to za a ba su kashi 1/4, kwata na dukiya, su tai su yi tarayya su raba. Allah ya samu dace. A Sai ce qauluhu ta'ala in kana wa in kana rajulun yurasu kalalatan. To ga maganar kalala aw imra'atu, idan mace ce za a gade ta kalala, ko kuma idan gadon kalala ne namiji ko mace, a tura su kalalatan, za a gade su kalala. Aya ta tsara in kana rajulun aw imra'atun, ko dai mace ce ko namiji, yurasu kalalatan, za a gade su matsayin kalala. Wa huwa a nasbun al masdari, wannan a maganar nahu ce. Sai aka ce malamai sun saɓani a abin da ya shafi me ake nufi da kalala. Fa zaba aksaru sahabati ila anna al kalalata man la walada lahu wa la walida lahu. Abin da ake ce ma kalala shine mutumin da ya zan babu, bai da uwa bai da uba, babu yaya, bai da iyaye sama, bai da yaya ƙasa, ma'ana bai da usul kuma bai da furu', ma'ana bai da sama iyaye kuma nan ƙasa bai da yaya, ya zan babu. To shi ake ce ma kalala, namiji ko mace, duk wanda ya zan babu, bai da iyaye bai da yaya, shi ake magana kalala. To duk da haka malamai sun yi ta saɓani cewa mafi yawan sahabbai dai sun tafi akan wanga shine magana kalala. Ruya an Sha'bi qala su'ila Abu Bakr radiyallahu anhu an kalalati fa qala inni sa'aqulu fiha qawlan bi ra'yi, fa in kana sawaban fa min Allah, wa in kana khata'an fa minni wa min ash-shaytan. Abubakar radiyallahu anhu ardahu da aka tambaye shi, shin wai ya sayyidina Abubakar, shin wane ne kalala, me ake ce ma kalala? Sai ce to kalala zai yi ijtihadi in faɗi da ra'ayina, in na yi daidai wannan daga Allah ne tabaraka wa ta'ala, in kuma na yi kuskure wannan daga gare ne, daga shaidan. Sai ce arahu ma khalal walida wal walad, shine wanda ya rasa mahaifa ya rasa yaya, wannan shine. Falamma istakhlafa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ma qala, radiyallahu anhu qala, lokacin da Umar dan Khattabi ya zan babu, ya riƙe khalifa, ya zama Abubakar ya zan babu sai Umar shi a khalifa. An tambaye shi aka ce me, don Allah Umar, menene min kalala, mas'ala ta kalala wa kalala? Sai ce inni la astahi min Allah an arudda shay'an qalahu Abubakar radiyallahu anhu. Yace ni kai ina jin kunya in mai da in warware abin da Abubakar yayi, hukuncin da Abubakar ya faɗa, ina jin kunya Allah cikin in walwala wannan hukunci. Ma'ana shi ma ya wafaka mu Abubakar, da za mu ji nan gaba shi ma irin maganganun da ya ce sun ba shi wahala, yana daga cikin kalala. Wa za wa Tawus ila an kalalata man la walada lahu. Tawus ya ce wanda bai da ‘ya'ya shine kalala. A taƙaice al'amarin kalala al'amari ne wanda kalma ce awisa, abinda ake ce ma kalma awisa, mas'ala mai wahala. An buga, an buga, an buga, an yi ta kai kawo, wanga ya ce kaza ne, wanga ya ce kaza ne. Missa haka saboda babu wani cikakken bayani daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanke, shi yake ne. Shi yasa aka ce malamai sun saɓani shi ma cewa me to wai kalala ɗin nan sunan waye? Sunan abin da za a gada ne, abin da an ka bari, ko sunan masu gado, ko sunan wanda ya mutu, shi ake ce makalala. Shi ma malamai sun daɗa juna ilimi. Minhum man qala ismun lil mayyit, wanda wasu sun ce sunan wanda ya mutu na, wanda ya mutu shi ake ce ma kalala, ba dukiya ta yi ba. Wa huwa qawlu Ali ibn Abi Ali ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, ita ce faɗa Ali ibn Abi Talib, wannan ra'ayin Ali ibn Abi Talib ne da Abdullah bin Mas'ud, Allah ya ƙara musu yarda. Li'annahu mata an zihabi tarfaihi, saboda shi ya mutu bayan kuma a ɓangarori guda biyu nashi sun mutu, ɓangaren iyaye da ɓangaren ‘ya'ya, babu kowa. Wannan shine. Wa minhum man qala, daga cikin su akwai wanda ya ce ismu lil warasa, sunan masu gado ne wannan kalala. Wa huwa qawlu Sa'id bin Jubair, wannan shine maganar Sa'id bin Jubair. La'annahum yatakallaluna al-mayyita min jawanibi, saboda su sun yofanta daga mamaci da kowane ɓangare ne, ba su kasa ba su sama. A Haka nan dai wa alaihi yadullu hadisu Jabir bin Abdullahi. Hadisin Jabir bin Abdullahi yana nuni akan cewa haisu qala inna ma yarisuni kalala, yace ai masu gado na kalala ne, ai yarisuni warasatun, masu gado ne za su gade ni, laisu bi waladin wala walidin, ba iyaye bane, ba 'ya'ya bane. Wa qala an-Nadr bin Shumayl al-kalalatu ismun lil mali. Wasu suka ce a shi Nadr bin Shumayl yace ai kalala suna ne na dukiya. Wa qala Abul Khairi a sa'ala rajulun Uqbata bin Amir, Uqbata a wani mutum ya tambayi Uqba an kalala, Uqbata bin Amir ko, fa qala yace ala tajabuna min hadha yas'aluni an kalala, yace bayan Allah ba ku jin mamakin wa gaban Allah da ka tambaya ta dangane da kalala, eh yana tambaya ta akan kalala. Wa ma a'dala bi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama ma a'dalat bihim kalala, babu wata mas'ala wadda tabba sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahala irin mas'alar kalala. Akai ta kai kawo. Kun da ji Abubakar ya ce shi da kanshi oga kwata kwata khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al'ula, khalifa na farko, yace zai faɗi, zai ijtihadi da ra'ayinsa ne. To kaga shi ma wanga Uquba da aka tambaye sai ya ce ba ku mamaki wanga mai tambaya ta dangane da su waye mi kalala, waye kalala, inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an tambaye su abu ya gagara, ya zama dan zane, kowa ya faɗi ra'ayinsa ne. Qala Umar radiyallahu anhu, Umar Allah ya ƙara masa yadda yake cewa salasun, mas'aloli guda uku, la an yakuna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bayyana hunna lana ahabbu ilaina min ad-dunya wa ma fiha. Yace wallahi abubuwa guda uku, mas'aloli guda uku, da a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana su bayani gamsasshen bayani, wallahi da sun fi mana duniya da duk abin da ke cikin duniya. Mas'aloli guda uku da Annabi ya yi musu bayani a kansu, sai aka basu su je su yi ijtihadi. Yace daga cikin wannan mas'aloli a alkalalatu, akwai ita wannan mas'alar kalala. Me kalala? Abin da ya shahi gado. Wal khilafa, da kuma khilafa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayana Umar shi abin ga Abubakar shine khalifa na, tsaya bayani an gane. Annabi bai hito hili ya ce Abubakar bane. Saboda haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan babu, sai aka yi ta aka fara mace mace cewa to wane ne, wane ne, wane ne, saboda bai bar abin gaba illa kawai iha'i yake yi. Ma'ana in wata mata ta zo ta ce ya Rasulullahi, in na zo kaza da kaza da kaza ban iske ka ba, ce ki ga Abubakar. Me yake nufi? Me yake nufi? Iha'i ya ima'i ya yi nuni, nuni yayi ce ki ga Abubakar. In aka zo ba zai sallah ba ko bai zai sallah ko saboda uzuri ko bayan, sai a ce ina Abubakar. Farkon hijira sai hijira tare da Abubakar ko. To duk waɗanda alamomi ne suke nuna cewa ne Abubakar shi ya kamata ya zama khalifa. Amma kalma ƙwaya ɗaya wadda zai ce bayana Abubakar shi ne khalifan ku, a ingantaccen hadisi na yake? Babu. Kaga wannan matsala guda ɗaya ko yake cewa wal khilafa, al kalala wal khilafa wa abwabur riba, da kuma ƙohohi na riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddade ce riba iya ƙohohinta da kaza da kaza da kaza da kaza. An ce riba tana da babi fiye da 70, amma mafi sauƙi masu muni, ƙofofi na riba masu muni wato guda 70, mai sauƙi daga ce shine mutum ya kwanda mahaifiyarsa. Allah ya tsare mu. Da kun ga Umar bin Khattab shi ma nuna a wannan wahala ita kalala din, bayani akan ta. Wa qala Ma'dan bin Abi Talha yake cewa khataba Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala fa qala Umar dan Khattab yayi wata huduba yace inni la ada'u ba'di shay'an ahammu indi min kalala. Ma'ana inni la ada'u ba'di, lallai ni ba zan bari ba baya na wani abu wanda ya sha min kai a harkar ilimi irin kalala. Yake cewa me? Ma raja'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in ma raja'atu fil kalala.
Ban taɓa bibiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in koma mai, in koma gobe, in koma jibi, in ta bibiya akan ainihin a faɗa min menene kalala haka nan ga hili, ya ce shi ne kalala, irin yadda nabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abu ne wanda Allah ya kaddara shi don a bashi a ruhi haka. Shine ya ce ban taɓa biya ba irin yadda na bi kalala, kullum in je in ci ya Rasulullahi kalala. Shikenan ya ce a wa ma aglaza li fi shay'in ma aglaza li fi alkalala, babu abin da ya mai tsauri irin wato a kalala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsa min, shi ma ya ki bani dama, hatta ta'ana bi asbu'ihi, har sai da Annabi ya zunguri da yatsunsa sadari kirjina. Kala, ya ce ya Umar, ya kai Umar, ala takfika ayatu sayfi allati fi akhir surati nisa? Ashe aya ta saif bata ishe ka ba wata sauka ƙarshen suratul nisa? Wace aya ce ta saif? Yastafinaka fil kalala, ma'ana ayatu saif ta sauka lokacin zafi ne, kamar da zamu ji wannan aya. Ashe bata ishe ka ba, ka je ka fahimce ta kawai. Wa inni in aish aqdi fiha bi qadiyatin yaqdi biha man yaqra'u al-qur'ana wa man la yaqra'u al-qur'ani. Yace ma Umar bin al-Khattab, in na rayu zan baka cikakken bayani akan ta, bayani zai hukunci da wannan aya ta yadda wanda ka karanta Qur'ani ma zai hukunci da wannan hukunci, wanda ma bai karanta Qur'ani zai hukunci da wannan hukunci. Wa qalu ala takfika ayatu sayfi, ce wanda yayi ashe aya ta sayf, ayar zafi ba ta ishe ka ba. Arada anna Allah azza wa jalla anzala fil kalalati ayatayn, Allah ya saukar da ayoyi guda biyu, ihdahuma fi shita'i, ɗayan su a cikin sanyi, ita ce wadda muka karanta yanzu, ita ce wannan wadda muka karanta cikin daidai nan, ya ce cikin sanyi. Wa hiya allati fi awwal surati nisa, ita ce wadda a farkon suratul nisa ga ta nace muku. Wal ukhra, ɗaya kuma fi sayfi, wa hiya allati fi akhiriha, wadda aka sauka cikin lokacin zafi, ita ce ta ƙarshen ta. Wa fiha min al bayani, a cikin wannan aya dangane da bayani, ma laysa fi ayati shita'i, akwai abin da babu cikin waccan wagga aya ta lokacin sanyi. Wa zalika ahalahu alaiha, wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wa Umar ya ce ka koma karanta wannan ayoyi. Na'am, a taƙaice sai yake cewa wannan shine magana abin da ya shahi a kalala, shine za a ɗauki arada bil al-akhwa wal ukhtu min al-ummi bil ittifaqi, wato ƴan uwa ko mace ko namiji su ake magana akan wannan. In mutum ya zan babu ya basu su ne. Fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka fi sulus, in ko sun yawa sun fi guda ɗaya ko guda biyu, to sai su zama suna da musharaka a cikin wato sulusi, sai a ba su ɗaya bisa ukun dukiya. Qala Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yake cewa fi khutbatihi, a cikin wata khutba: ala innal ayata allati anzala Allah ta'ala fi awwali surati nisa'i fi sha'anil fara'id. Ku saurara, ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ya sauka farkon suratul nisa a dangane da abin da ya sha al'amarin gado, anzalaha fil waladi wal walidi, ya saukar da ita ne akan wato ɗa da kuma a uba, ma'ana wanda bai da ɗa bai da uba shi yake magana. To a gurguje wannan dai shine magana abin da ya shafi kalala. A taƙaice magana mafi rinjaye wanda sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ta akai shine wanda ake ce makalala wanda bai da iyaye bai da 'ya'ya, sai ya zan babu, amma yana da 'yan uwa. To 'yan uwan nan sai su tause su ne sai su gaji wannan dukiya, kamar yadda an koma zaure ko an koma wajen malamai sai su yi bayani. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ta'ala ce tilka hududullah, wannan su ne iyakoki na Allah, ya anima zikra min al-furudil mahduda, ai abinda an ka ambata na a farillai wanda aka iyakance, Allah ya ce ga wanda za a yi. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a da manzon Allah, ma'ana ya kiyaye dokokin Allah, ya raba gado yadda Allah ya ce ayi, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yudkhilhu a jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi aljannatai, ma'ana lambuna na aljanna, a ƙoramu suna gudana ƙarƙashin wannan aljanna, khalidina fiha, yana mai dawwama a ciki, Allah ka sa mu ciki. Wa zalika al-fawzul azim, wannan ko shine rabo mai girma, Allah ka samu aljanna. To a ɗaya hannu, wa man ya'sillaha, wanda kuma ya saba ma Allah, bi tarki, da barin raba gado kamar yadda yake, ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wa ya ta'adda hududahu, kuma mutum ya keta dokokin Allah. Allah ya ce ga yadda za a raba gado, ya ce ba a yin haka nan, son raina, kaza da kaza da kaza. To Allah ya ce yudkhilhu naran, zai shigar da shi wuta, Allah ka tsare mu, khalidan fiha, yana mai dawama a cikin wannan wuta saboda ya saba ma dokokin Allah. Walahu azabun muhin, kuma a cikin wutan nan yana da azaba ta wulakanci. Idan mutum ya keta dokokin Allah, an gane, saboda yana ganin nan duniya yana da dama, to ya yi ƙoƙari ya kiyaye ƙwarai. Da aka zo Abubakar aka ce ana tambayar shi wani abu, ya ce fa ayyu ardin taqilluni wa ayyu sama'in tuzilluni, wace ƙasa ce za ta ɗauke ni ta tallabe ni, sannan wace sama ce za ta yi min ruhuwa, ta yi min inuwa, idan na faɗi cikin littafin Allah abinda a ra'ayina wanda ba haka yake ba? Saboda haka bai da ra'ayi. Ɗazu kun ji ya ce zai ra'ayi, zai faɗi ra'ayi, to ijtihadi ake cewa. Ijtihadi abu ne ka lalaba, ka lalaba, ka lalaba, mai hukunci? Babu hukunci. Ba ka gano hukunci a littafin Allah ba, ba gano a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai aka bar kowa ta ijtihadi buɗe take ita. Malamin da ya cika iya karanta, ya san usul na abubuwa, asalin abubuwa, an gane, sai ce to da kaza da kaza da kaza in an haɗa su sun yi daidai da kaza, tunda akwai kaza to bari a hidda hukuncin kaza cikin kaza, an gane. To shi ake ce mai ijtihadi. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mai
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ga kuma wani hukunci. Wannan shine farkon hukuncin zina. Idan mutum namiji ko mace suka yi zina, farkon al'amari, farkon musulunci, ga hukuncin da annan. A wallati yatina alfahishata min nisaikum. Lallai waɗannan da suke zo ma alfasha suke zina daga cikin matayenku, fastashhidu alaihinna, to ku sanya shaidu gare su, arba'atan minkum, shaidu daga cikin mutane huɗu musulmi, an ce minkum, daga cikin ku musulmi. Fa in shaidu, in aka samu mutane guda huɗu sun shaida, fa amsikuhunna fil buyuti, to ga hukuncin da za a wannan matan da sun kai zina, ku tsare su cikin gidaje, hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ta zo musu, aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko Allah ya sanya musu wata hanya mafita. Shine aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da za mu fassara a tafsiri, ya ce ga mafita ta zo.
A nan malamai sun bayani kamar haka cewa a wallati yatina alfahishata, yani az-zina, ita ce fahisha a nan. Min nisa'ikum fastashidu alaihinna, yani min almuslimina, wa hadha khitabun lil hukami. Wannan ana magana ne da mahukunta, shugabanni da alƙalai. Wannan magana kotu ce, magana ce ta yan akwai kotu ta musulunci, akwai tsari na addinin musulunci. Ay fatlubu alaihinna arba'atan min ash-shuhada ko min ash-shuhudi. To in an kawo su a biɗo shaidu guda huɗu. In an ka biɗo shaidu guda huɗu, wa fihi bayanu anna zina la yathbutu illa bi arba'atin min ash-shuhudi. A cikin wannan bayani, zina ba ta tabbata sai an samu shaidu guda huɗu. Duk abin da ka gani da idonka, duk wanda ka gani, ba ka tahowa ka ce ka gani in ka san babu shaidu guda huɗu. Shi yasa muna ɗiban maka mu kaya jama'a, wane mazinaci ne, wane kaza yake yi, wane kaza, wance kaza, wance kaza. Muna ta ɗiban maka mu kaya, saboda inda akwai kotun musulunci, amma dole a daina irin wannan abubuwan na maganganu. Duk mutumin da ya ce wane ya zina ko wance ta yi zina, in babu dalili, babu shaidu guda huɗu, za a mai bulala 80, bulala 80. Ina ga a irin wanga lokaci akwai wanda kullum sai an musu bulala. Kullum aka zauna majalisi sai an zagi wani, an ce mazinaci ne ko wata ce mazinaciya ce. To shine fa in shahidu fa amsiku wannan, ay fa habisu wannan, ku tsare su, fil buyuti, a cikin gidaje, hatta tawaffahun al-mautu ay yaj'al Allahu lahunna sabila, har sai mutuwa ta same su. Yarinya ko mace na ta yi zina za ta zauna cikin gida, ba a ƙara ganin ta kuma daɗa, an killace ta sai ta mutu a hito da gawarta, ko kuma ana nan ana jiran Allah ya kawo mata wata hanya. Wa hadha kana fi awwal al-islam qabla nuzul al-hudud. Wannan ya kasance farkon musulunci kayan a saukar da haddi. Kanat al-mar'atu idza zanat ubisat fil baiti hatta tamuta. Mace ta kasance in ta yi zina za a tsare ta cikin gida har sai ta mutu. An gane? Summa nusikha zalika, sannan aka shahe wanga hukunci fi haqqil albikri bil jaldi wat tagribi. A abin da ya shahi bikir, budurwa wadda bata yin aure ba, sai aka soke shi da me? A yi mata bulala 100, sannan a kaita bakunta, a tsare ta gidan yari, kai ta can wani ƙauye a tsare ta gidan yari. Wannan wa fi haqqi sayyibi bil jaldi war rajm. A kuma hakki abin da ya shahi sayyib, wanda ya taɓa yin aure ko wanda ta taɓa yin aure, za a yi mata bulala kuma za a jefe ta. Wanda shi ne ra'ayin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ardahu, cewa a mace ko namiji wanda ya taɓa yin aure, ba wai jefe shi ɗaya za a yi ba, yana da hujjar da ya dogara da a kanta, sai ya mai bulala 100. Bayan an yi bulala sannan kuma a je gobe a jehe. A ƙa'ida malamai suna cewa idan aka zo aka samu hukunci ya tattaru akan mutum, ya yi sata za a ƙilla hannu, ya yi kaza za a yi kaza, ya yi kaza za a yi kaza cikin lokaci guda, sai a dibi wanne ne zai rufe, zai kwabarin dukkan wannan, za a ce to jehewa, ba za a yanke hannu ba, ba za a yi bulala ba, ba za a sai a je a jehe shi kawai. Amma Ali bin Abi Talib ya ce a shi ya jehe gamidiya ko ya mata bulala ran Alhamis, bulala ya sa mata bulala 100. Mace ce ta yi zina, ta kawo kanta ta yi itirafi, ya sa aka yi mata bulala 100, kuma ya sa a ran Juma'a aka jehe ta. An gane? Amma mafi yawan malamai sun tayi akan cewa kawai jefewa ake yi idan jifa ce. Sannan hatta tagrib amin, shi tagribi ma'ana in mutum ya zan bai da aure, wato matashi ko budurwa in ta yi zina, suka yi zina, su abin da ake musu kuma shine za a sa a yi musu bulala 100. In aka yi bulala 100, sannan sai a kai su kuma ajiya gidan yari shekara guda, ajiya gidan yari shekara guda. Malamai suka ce akan diba maslaha, idan kai shi gidan yari maslaha ne ana iya kai shi, idan babu maslaha kuma shi kenan sai mai bulala a rabu da shi. Wallahu ta'ala ala. Wannan shine farkon hukunci ta yadda ne Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana cewa ara khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna alaihi abin ga sabila, ko ku riƙe gare ni, ku riƙa gare ni, Allah ya kawo musu hanya, Allah ya kawo musu hanya, cewa aya ta sauka can, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'at jalda, kaza da kaza zuwa ƙarshen aya. Bayan ayat ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo anni, ku riƙa daga gare ni, cewa yanzu Allah ya samu mazinata guda biyu wato abin ganga mahita. Yanzu bulala za a yi, wadda ta yi zina tana da aure abin a jihe, wanda ya zina da aure a jihe, wanda kuma da ma saurayi ne a yi bulala, a yi bulala, a kai a hake shi, a kai shi ƙauye, a abin a adana. Allah ya samu dace. Shaidun zina yana da wahala. Da abin da ƙa'ida wasu malamai suka ce ma ɗaya ɗai da ɗaya ɗai, in ka ga ana zina to kai ka je ka kira wani musulmi ka ce mai wane ce ta ka gani, ce mina na ka ce a taho ɗaya ka gani. Sai ya ta ya ga suna ta yi, ga sunan kwanci cikin zane, ko ba wai kwanci cikin zane ba, a ka gan su kwanci cikin zane suna motsi, in ka ce sun yi zina sai a ce ba gaskiya na ba. Sai ka gan su turmi da taɓarya, yana saduwa da ita, yana cikin jikinta yana saduwa da ita. Sai ce ka gani ko ce? Sai ce to mu tai mu biɗo wasu. Sai kuma a kira wani, akwai a kira wani, ya ka kira wani, to taho wani kaza ce amiya ce taho dai to. Eh, likita na muka sani, ka san kowa da irin jarabawarsa, ko ba haka ba? Sai a kira wani, to shi ma ya gani. In ya gani, sun gani suna kenan su uku ko, to sai na huɗu, ana zuwa na huɗu sai a ke na huɗu sai ya zo sai ce ko da zai zo sun ji samata ta yi, sun ji samata mutane sun tashi. Na huɗu na zuwa ce muna na ce to da dai wani abu na so in gwada ma, amma yanzu mu ta mu dai. In ka ce zina ne iska suna yi, to sai a ma bulala. Dan shi wanda za a yaƙe shi da Allah, shin ka iske suna yi? Kowa za ta tambaye shi ɗaiɗai, ka iske su tuni da taɓarya? Ce ya iske su. Wanga na huɗu ya ce wala shi kan da ya iske su dai suna sa kaya. To dukkanin ku bulala za a yi muku. Eh. Wacce kai bidiyo? Shi ka'ida. Wacce wani na ce ai bidiyo? Eh? Eh? Wannan shaida addinin musulunci babu ta. Babu ta. Ana iya, ai ana iya, me ake cewa, ana iya editing ko a gyaggyara, a gyaggyara, a samu wani mai zuwan tsaga irin ka, mai idanu mai mai irin ka. A ce ga Adamu kan wani. Addinin musulunci yana iya ƙoƙari ne ruwa mutane asiri. Kun gane? Addinin musulunci yana iya ƙoƙari ne ya rufa ma mutum asiri, bai so a tona mutum asiri a ci mutunci ne. An gane? Shi sa aka sa wannan shaidu. Saboda ita ko zina matsalar ta matsala ce mai mugun muni, ta yadda idan aka kafa mutum shaidu akan zina to family ne is collapse. Ko? Shi kenan family ya tashi aiki. Saboda haka mu kiyaye bakunan mu. Duk yadda ka ga mutum na mu'amala da mace, ka kiyaye cewa zina yake da ita. Saboda wallahi kana ja ma kanka aiki. In nan ba yi hukunci ba, lahira sai an yi hukunci. Ai Umar ibn Khattabi ya taɓa zagayawa, kamar wani tarihi da aka kawo. Irin zagayen da yake da daddare, sai ya ta yana zagaye, sai ji gida ana ta raƙashewa, ana ta cashewa, ana ta rawa, ana ta yan kiɗe kiɗe da waƙoƙi. Kawai sai shugaba sai kama katanga ya faɗa, ya tsallaka katanga, yana faɗuwa iris, sai ce ma kartagin su, wato mai gidansu wanda jagoran wannan ɓarna, ya ce na kama, ce ni ma na kama. Na kama ka, kun taru kuna ta kiɗe kiɗe kuna ta kaza, ce ni kuma na kama ka, ka tsallako mana gida. Ai Allah cewa wa atu buyuta min abwabiha. Kaga ba jahili ba ne, ko rashin mutunci za kai kakkai da kai da jahilci. Ko ba haka ba? Sai ga ya ɗan hizba, Umar ya hizba ya faɗa gida, sai iske shi, ya iske su, ya kama shi ya riƙe, ya ce na kama, ya ce ni ma na kama. Ah, na da ni kakkan min na kama ka, kai gashi nan kana kiɗe kiɗe. Ya ce ni ko na kama ka, ka tsallako mana gida da daddare. Kuma Allah cewa wa'tul buyuta, Min abuwa kuma Allah ya ce wala tajassasu, ku zo ku yi irin wanga bincike kuna ta tabbayar al'aura, dan me za ka yi mai haka nan? Aka ce saboda shi, to shikenan an yi duro, ko ba haka ba? An yi duro, 1-1. Saboda haka to shine a kama mai laihi, shari'a ba tsaro take ta sa ido ce sai ta kama ba, bin diddigen ka ake ba kullum, sai an kama, sai an kunyata ka, sai an tozarta ka, ana ta hukunka, ana ba haka na ake yi ba. Tsoro ake baka, an gane? Tsoro ake baka, ya zama cewa ana ganin in hizba gana kai kawo, to ba za a yi ɓanna ba, an gane? Amma bai yiwuwa ko shi mutane su kallabare su haɗa gidan mutane sai sun kamo wani, sun kamo wani, sun kamo wani, ba daidai ba ne. Saboda al'amarin zina, kamar yadda ce muku, nasaba ka ɓaci gaba ɗaya, nasabar ka ba mai aure gidanka. Wanda ya san ciwon kai ne, aka ce gida kaza zina suke yi, ba zai aure gidan ba. Why? Saboda abin zai bi shi shi ma. Kuma mutuncin ɗan adam, shari'ar musulunci tana ƙoƙarin kare maka mutuncin ka ne kullum. Son shari'a ba, amma shari'a ta yi komi daɗi an saba da ita. Sai ka ji ka zauna a gari babu ko irin wannan tarihi, baka ko jin damuwar cewa za ka je ka ga inda aka zina ko ka ga inda bale ranka ya tashi ko hankalinka ya tashi, bale samari hankalin su ya tashi su riƙa bin yan mata da sauransu. Sai ka ji kawai kai ka san cewa an riga an samu maka kan a abin da ya shahi wannan, ba za ka ko fara nema inda za ka je kai zina ba. Muna tare da wani profesa, Allah ya gafarta mishi, Profesa Yusuf Khalifa, abokin mai martaba sarkin marigayi Sarkin Zazzau ne. Sarkin Zazzau ya kama wani gida hawa na takwas ne in ban manta ba, ya sai shi saboda ɗalibai da yake tura da almajirai, 'ya'yan talakawa, duk shekara na ɗibi mutum 10 ya tura su digiri Sudan. To sai aka samu wasu bargurbi cikin irin waɗannan suna abin ga suna kyarkyata idon mutane, irin 'yan tukaren suna shiga wajensu. Sai 'yan sanda suka zo suka ce mishi, yana zaune jami'a, ce mai, "Prof, a gidan da yake hannunka wuri kaza, za mu je mu kulle shi." Su ƙa'ida haka, in suka ana shige da fice su kulle gida. Sai ce ga makulli. Bayan an yi ta, sai ce muna ina yaka yadda? Ya ce nan ƙasar ba irin kowace ƙasa ba ce. Yanzu gobe in ban ba da dama an ka kulle gidan ba, gobe za ka gani a jaridun ƙasar nan an yi to Yusuf Khalifa ya buɗe gidajen da ara, ya buɗe abin ga, yana ɗaure maka zagin di kayan ka ce kwabo an ɓata sunana. So kaga su suna kulawa, suna ba da kulawa. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce mai.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Ca na magana akan mata, to nan maza ha wallazani ya'tiyana minkum fa'azuhuma, masu zoma wannan zina daga cikin ku ko maza, fa'azuhuma, ku cutar da su. Ibn Abbas ya ce abin da a cutar da su, a ce sai a dibi mutum, sai a ce mai ka ganka da Allah, wawa kawai banza kai, yanzu ba ko jin kunyan Allah, eh, ana zina, wawa kawai, ɗalagawa raba mutane wuri, wancan ya ce mai haka nan, wancan ya ce mai a fa'azuhuma, ku cutar da su. Wasu suka ce a da duka, irin ɗan bugu da takalmi, cire takalmi a mammari mutum, a ce mai mutumin banza, mutumin wofi, ba ka jin tsoron Allah. To shine fa'azuhuma. Fa in ba, in suka tuba suka daina, wa aslaha, suka gyara ayyukansu, fa arzu anhuma, kau da kai daga gare su, a daina zagin su, a daina gaya musu magana. Inna Allah kana tawwabar rahima, ai Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba ko mai rahama ne, ya karɓi tubar su, ya musu rahama. Saboda haka shikenan, abin da ya wuce ya wuce. Sai Allah ya ce mai.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah ta'ala ya ce innama tawbatu, ita tuba wadda tuba wadda Allah yake karɓarta, alallahi, wato inda Allahi, a gurin Allah, lillazina ya'maluna su'a, Shine ga mutanen da suke aikata abin asha, sabon Allah, bi jahalatin, da jahilci, sun yi da jahilci ne, summa yatubuna, sannan sai su tuba, min qaribin, nan kusa, da sun gane sabon Allah ne sun ga su ce astaghfirullah, astaghfirullah. Wa ulaika, Allah ya ce wayannan kam yatubu Allahu alaihim, Allah zai karɓi tubarsu. Wa kana Allah, don Allah ya riga ya kasance ya zama aliman, masani ne ga ayyukan bayi, duk wanda suka yi da jahilci ya sani. Hakiman, Allah mai aje hukunci ne inda ya dace. Allah akwai hikima gare shi, wanda ya ba da gangan ba ko da jahilci shikenan sai a ganga a kuma ya tubu shikenan Allah ya man taba taba Allahu alaihi. Ko a hadisi ya tabbata cewa inna Allah yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir. Allah yana karɓar tubar bawa matuƙar bawa bai kai gargara ba. Yaya gargara? Ya danganta. Wasu malamai suka ce lokacin da yake kwance ya tabbatar da mutuwa ce ta ajali, ajali ne wanga kwanci bai tashi, to ko ya tuba lokacin babu. Wasu malamai suka ce a kuma sai hada da hadisin da yake cewa Allah bai karɓar, Allah yana karɓar tuba matuƙar a rana ba ta bullo daga inda take faɗuwa ba, malam tatluwa shams min magribiha, matuƙar rana ba ta karɓo, ba ta hudo ya mata yiwa gabas ba, Allah yana karɓar tuba. Saboda haka gargara ta bawa shine ya kwanta ya zan ya yadda shi da kai ne ba zai tashi ba wannan rashin lafiya. Mutum ne dan bandit ya halaka mutane, ya halaka mutane, rannan sai aka yi karan batta, sai aka harbe shi inda ya tabbata mutuwa zai, sai ce Allah na tuba. In ji uban wa ka tuba? Baka tuba ba wallah, Allah baka tuba ba. Allah sai ce ban so, ka kashe mutane, ka ci mutuncin mutane, ka wulaƙanta mutane, ka yi abin da ka ga dama. Rannan kwaram sai aka kai samami, sai aka tashi da kai, aka harbe ka inda ka tabbata babu sauran rayuwa, mutuwa za ka je ka ji astaghfirullah, ina sai dai tuba fir'auna. Ko menene yake cewa? Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai Allah ce al'ana, yanzu ga qablu ada sai ta qablu wa kunta minal mufsidin. Bayan duka kayo abin da ka saba tun can da kuma kana cikin mabannata, sai yanzu za ka yi aka ce ya ce laka wannan riwayoyi duk su inganta ba. Allah ba shi dama ya faɗi amantu billazi, na yi imani da wanda yake amanat bihi banu isra'ila, wanda banu isra'ila suka yi imani shi, wa ana minal muslimina, kai ina ma cikin musulmi, ya Allah na musulunta. Allah ya ce bai so. To kaga fir'auna ya kai gargara, babu magana hita. Ko to irin wannan tubar, mutum ne yake a liwaɗi ko zina har ya kai ga alƙalami ne ma bai aiki, ya mutu, sai ce ya tuba, an samu matsala. Ba tuba ya yi ba, bai dai iyawa yanzu, shi kenan ko ya tuba Allah bai ansa tuba ta shi ne. To duka irin waɗanda abubuwa, ko ɓarawo ne ya kai ga ya yi sata, ya yi sata, ya yi sata, ya yi sata, har ya kai ga yanzu tun ana iya ɗauka ta da mota ya je ya tsaye ce ga wanda za ku yi, ku shiga ta nan ku yi kaza ku yi, saboda shi consulta ne. Allah kai mana tsari da wannan consulta. Har ya kai ga yanzu hankalin shi bai ko gari shi bai ko iyawa, sai ce ya tuba. A ina babu tuba. To Allah ya samu dace. Innama tawbatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Kamar taqdimi da ta'khiri, ma'ana taqdimi wannan bayanai su ne na wagga aya.
Ko waccan aya ta farko ita kawai Allah zai karɓa tubarka, wato ka tuba lokacin da Allah yake so, ka aikata mummuna aiki ka tuba. Nan kuma Allah ce walaysa tawbatu, ai ba tuba bace wannan. Wace irin tuba? Lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga wayanda suke aikata mummunan aiki, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai ɗayan su ya halarta mutuwa, mutuwa zai, kamar bayanin da ne yan bandi an harbe shi ya san mutuwa zai. Qala, sai ɗaya ce inni tubtu al'ana, ya Allah ni na tuba yanzu ga na tuba. Walal ladina yamutuna, balai ma mutanen da za su mutuwa wahum kuffar, alhali suna kafirai. Yayi ta kafirci, yayi ta kafirci, sai ya kwanta ya ga zai mutu sai ya ce Allah na tuba. An gane, Allah na tuba. In kan ya faɗi kalmar shahada shikenan, amma in da ya ce Allah ya tuba babu kalmar shahada dai in ya faɗi shikenan, duk abin da yayi Allah ya ba shi ne kawai. Amma in ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shikenan. Man qala la ilaha illallah, ko bakin nan ka faɗi la ilaha illallah, dakhala aljanna, shikenan ya sha, ko ya sha. To amma in ya ce Allah na tuba, na tuba, na tuba, babu kalmar shahada, in ya mutu Allah bai anshi tuba ba. Walallazi da yamutuna hum kuffar ulaika atarna lahum azaban alima. Allah ya ce wa'annan su ne muka musu tanadin azaba, azaba kuma mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Akwai lokaci? To lokaci ya riga yayi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka wannan bayan ka ne suka zo sauraron littafin ka, Allah tabaraka wa ta'ala suna da buƙatu daban-daban, Allah ka biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi. Yan kasuwa Allah ka sa albarka wa jarin su, ka haɓaka jarin su, ka haɓaka dukiyar su, ka tsare musu ita. Ma'aikatan gwamnati Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare musu kujerun su, ka sa albarka a aikin su na gwamnati, abin da ka ba su ka sa mishi albarka. Allah tabaraka wa ta'ala, yan siyasa muna roƙonka ka tsare musu kujerun su, ka taimake su wajen riƙe jama'ar su. Allah tabaraka wa ta'ala ka gafarta musu zunuban su. Allah tabaraka wa ta'ala ka tabbatar musu kujerun su. Allah ka ba su iko yin adalci. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, wanda suka ritayi Allah muna roƙonka Allah ka buɗe musu sabon shafi da za su rayu rayuwa mai kyau, su samu alkhairi, su samu arziki fiye da abin da suka samu baya. Ya Allah muna roƙonka matasa wanda ba su da aure, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba su ikon yin aure, ka ba su abin yin aure, ka yalauta musu, ka ba su salihan mata. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba su ya tayyiba. Ya da ka ba mu Allah ka shirya mana su, ka sa musu albarka. Wanda ka ba su ba Allah ka ba su masu albarka. Ya Allah kasan mu Allah ka taimake mu, ka zauna da ita lafiya, ka yaye mana tashin hankali. Allah ka raba mu da yan bandit da azzalumai. Allah wanda suke hannunsu Allah ka sako su da kanka. Allah, mutuwa da rayuwa tana hannunka. Allah ka raya su, ka dawo da su cikin iyalansu wanda aka kama su kuma insha Allah ka mana bakin da ya bashi gare su. Ya Allah ka saka mana gare su, in suna shiryawa ka shirya su, in ba su shiryawa mun bakka da su, kai ka san abin da za ka yi musu wanda ya dace, ka raba mu da sharrin su ya Allah. Ya Allah tabaraka wa ta'ala ka raya mu a musulmi, ka kashe mu a masu imani, ka tada mu ƙarshen tuta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal qiyama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.